Yawwa, da Allah ka wanke min da kyau, ka gane?
To. Mun dai wankin takalmi ne, Allah na tuba, ai daga wata ƙasa ma nan ake kawo a wanki.
Kai, lafiya?
Mama ta ce ba ta da lafiya.
Ina baba taka?
Tana gida.
Ina ne gidan?
Tana da.
To buji ko mu je mu taimaka mata ne? To mu je. Mu je mu gida.
Aiwa Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na.
Sannu.
Baiwa Allah, me yake damun ki?
Ciwon ciki nake yi.
Kin sha magani?
Babu maganin da ban sha ba na asibiti.
Kin taɓa amfani da maganin gargajiya?
Ban taɓa yi ba.
Aikin ji.
To ai in dai haka ne, akwai Prince Naira, likitan mata. Eh, magungunansa suna da matuƙar kyau sosai.
To bari ki ji in baki labari. Prince Naira likitan mata, maganin in dai matsala ce ta mata, ciwon ciki, ciwon mara, ciwon duk wani abu da ya shafi mace, in dai matsala ce, ko in dai kika je gurin Allah da waraka ta zo.
Ai za mu iya zama sai mu
Bai Allah, an ba matsala sai mu kai ki can wajen wancan ke ki gwada ko?
Na gode, ku taimaka mini, na gode. Masha Allah, na samu lafiya daga magungunan Babangida Prince Naira, likitan mata. Ina 'yan uwana mata, da ku garzaya wajen Babangida Prince Naira domin samun magungunan mata na ciwon mara, ciwon ko'ina, in dai ta ɓangaren mata ne, zai ba ku magunguna masu inganci. Magungunan S Naira waraka ne da duk wata larura na maza da na mata. Ku garzaya Babangida Prince Naira domin samun waraka. Mun gode.
Alhamdulillahi, masha Allahu, Babangida Prince Naira likitan mata yana da magunguna kala-kala waɗanda suka shafi a matsalolin maza da na mata. Domin ƙarin bayani sai ku garzaya ku kira wannan lamba mai kamar haka, ko kuma ku kira lamba mai kamar haka. Babangida Prince Naira, insha Allahu, in dai kuka zo wurinsa za ku samu magunguna ingantattu na gargajiya. Kuma sannan wannan kamfani yana kai ma duk wani wanda yake so a kai masa magani, ko gida ko wani gari ko wata ƙasa ma inda ba Najeriya ba, duk za a iya kai muku insha Allah. Na gode.